Tattalin arziki na ƙasa. A ganin ku, wace irin shawara za ku ba wato hukumomi masu ci a yanzu wajen magance wannan matsala, da kuma ku idan kun zo, wani irin wato tsari gare ku wanda za ku yi ku ga kun magance, ko da a ce su ba su samu suka magance ta duka ba?
Tabbas shawara, muna da shawarwari da dama wanda za mu iya ba su, da ba za mu ce ba sai mun yi jira mun zo. Yau in an saurare mu ba da shawara, za mu je mu ba da shawara. Mu je mu faɗi kaza ya kamata a yi domin a samu ci gaba ƙasa. Kaza idan aka yi za a samu akasi ko za a samu cikas. In aka ce sai an yi jira, takan yiwa ba za mu kai lokacin ba. Takan yiwa kuma za mu yi jira, jira mai tsawo ne, kuma al'umma tana nan, kowanne yana so a ce an magance wannan matsala. Me yake kawo cin hanci da rashawa a cikin ƙasa? Na ɗaya, rashin adalci. Me yasa ƙasashe wanda ba na musulmi su babu cin hanci da rashawa a su? Ƙasashe su sun yi mu da muke yawancin ƙasashen musulmi adalci. Rashin adalci na farko shi ne, kuma kamar yadda na yi magana wancan, yau an yi cin hanci da rashawa a ƙasa, waye zai yi shi? Wanda yake aiki shi ne ke. Wanda bai da komai, wanda bai aiki da aiki komai, cin hanci mai ta ina zai yi? A zamane yake, ba ta yadda zai, ba ta hanyar zai cin hanci. Mai aiki shi ne ke cin hanci da rashawa bisa kan aikin shi ko kuma in ma bisa kan abin da ya shafi aikin shi yake. Yanzu misali, kundin da ake ce mishi Ba tsarin mulki, kundin ayyuka na ƙasa ko da na ƙasa.
Tsarin mulki na ƙasa.
In ka ɗauka, abu ne wanda tun 1970 ko da ɗaya ne ko da huɗu, sai dai na wani da aka wannan ɗin shi, a ce salaire na ƙasa na ɗan Nijar jika 30 Ƙarancin albashi jika 31 ne.
Ƙarancin albashi.
Tun lokacin na yanzu ba a canza Shi ne ƙaramin albashi.
Ƙaramin albashi.
Yau kamar yadda aka ɗauki misali wanda yake tsaro, gadi, irin security haka da ake ɗaukar su, da ake ɗaukar su gadi, jika 40 da ake ba su ko jika 30 da ake ba su, kamar an ƙara musu ne ma ƙasa. In aka bi ƙa'ida, 31 nan shi ne za a ba su. To duba ka gani kenan, wanda yake ma'aikacin gwamnati yana aiki tukuru, ga rayuwa kudu canji take, rayuwa kudu tsada take, ga iyali, ga komai na rayuwa canza yake lokaci zuwa lokaci.
Iyali kuma ga
Kenan sai a duba a gani, lokaci a gyara, lokaci a gyara, lokaci a gyara. Wannan shi ne ya kamata ai gyaran na mene ne? Salaire za a ƙara ma ma'aikata, dole ne, wannan ya zama wajibi duk ƙasa wadda ta ke ci gaba, wannan dole ne. Salary in an tashi na ma'aikata ƙara musu ake, yanayi zuwa yanayi ƙara musu ake. To idan ana yin shi wannan, zai gani mutane ba sa wannan cin hanci, ba za su so, imma 'yan sanda ne, imma ma'aikatan gwamnati ne, zaka ga mutum shi da kanshi ma.